Najeriya CAN Pantami. A wata wasiƙa wacce sakataren ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, Senior Apostle John Adedigba, ya sa hannu ya ba Pantami, a cikin wasiƙar, ƙungiyar CAN ta kira ministan sadarwa Isa Ali Pantami da ɗanta. Ƙungiyar ta CAN ta yi wannan yabo na musamman ne ga Farfesa Isa Aliyu Pantami yayin da take taya shi murnar samun ƙarin girma na zama farfesa a harkar tsaron yanar gizo, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To ‘yan uwa, nazarin da zamu yi game da wannan yabo na ƙungiyar CAN ga Dr. Isa Aliyu Pantami, ko ma mu ce Farfesa, bisa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Anzilun nasa manazilahum", ku ajiye mutane a bisa matsayinsu, tunda da ya bar wancan matsayi na dokta ya ƙara ɗaukaka ya kai matsayin farfesa, to haƙƙinsa ne mu riƙa gaya masa haka. To nazarinmu game da wannan yabo da wannan ƙungiya ta CAN ta masa, za mu yi nazari a cikin wannan batu ta fuska biyu. Fuska ta farko ta fuskar su kansu Kiristoci ɗin. Fuska ta biyu ta fuskar ƙazafin da aka yi masa a baya na cewa yana da alaƙa da wata ƙungiya ta ta'addanci a Najeriya, saboda ya yabi wasu waɗanda ake a Amerika, gwamnatin Amerika ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Amma nazarinmu ta fuskar su kansu Kiristoci ɗin, me yasa suka yabe shi? Wani abu ya musu na musamman wanda yasa suka ji daɗi har suka kira shi da suna ɗansu, ma'azallah? To amma duk da yake ba suna nufin ɗana wanda ya kasance memba a aƙidance ba, a'a, memba daga cikin waɗanda ya ba su gudunmawa. Tunda har kaji ƙungiyar ta fito ta riskar da Isa Ali Pantami da ita, ta kira shi da suna ɗanta, tare da cewa ba addinin su ɗaya ba, ba aƙidar su ɗaya ba, to ba shakka Profesa ɗin ya wa wannan ƙungiya ta goma shi ba ƙarami ba, ya mata wata hidima babba, wato wasu daga cikin manya-manyanta ya musu abin a zo a gani. To wannan batu ya isa ya zama darasi ga da yawa daga cikin Kiristoci waɗanda suke nuna tsananin ƙiyayya ga Profesa Isa Aliyu Pantami, ba don komai ba saboda kasancewarsa musulmi ya taka wannan matsayi na minista. Ku sani cewa wutar da aka huro wa Profesa Isa Aliyu Pantami, mafi yawan waɗanda suka fi yaɗa wannan shubuha su ne Kiristoci, kuma za ka ga sun ƙarfafa a kai, suna ta shirye-shirye a kai a gidajen talabijin, gidajen rediyo da dukkan wasu tashoshi na social media. Suna aibantawa tare da suka, suna zaburarwa tare da kwaɗaitar da Amerika da ta kama shi. Duk da yake dama kafin Farfesa Isa Aliyu Pantami ɗin ya yi wannan tagomashi na yanzu wanda ƙungiyar CAN take yabawa da shi, dama can yana kyautata musu. Domin shi da kansa a lokacin da aka yi masa wannan ƙazafin ya yi wasu kalamai waɗanda suke nuni da cewa waɗanda suka huro masa wutan nan da yawa, waɗanda suka huro an fi zargin Kiristoci. Shi yasa yake cewa na fi ɗaukar Kiristoci aiki. Haka Farfesa ɗin ya faɗa a wani martani da ya yi a cikin bayanansa a yayin da aka yi masa wancan ƙazafi. Yake cewa na fi yawan ɗaukar Kiristoci a aiki saboda yawan kyautata musu da nake, wanda lokacin da ya wannan jawabi sai da na matuƙar tausaya masa. To magana ta gaskiya, a wannan ƙasa tamu wacce ta Allah Ubangiji ya ƙaddara zaman mu musulmai da Kiristoci, kamar da muka ambata, ƙasa ce da wani ba zai ce a ɗan addininsa ne kaɗai zai shugabanci ko ɗan ƙabilarsa ba shine zai shugabanci, domin Allah ya samu mun zama ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban. Bisa hikima wacce addinin Musulunci ya ɗora mu a kai da ainihin wato ko siyasa ta shugabanci wacce addini ya ɗora mu a kai, kamar yadda Allah ya ce, "Idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim." Ka yi jifa da ka yi mu'amala wacce take mafi kyau, ka tunkuɗa mu'amala mafi kyawu ga mutum wanda yake da maƙiyinka ne, sai a waye gari wanda da a tsakaninka da shi akwai adawa ya dawo ka annahu waliyun hamim, kamar washi wani majibincin lamari ne, masoyi wanda yake nuna tsananin soyayya a gare ka. Da wannan ne Allamatu Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa yake cewa babu abin da za a yi maganin mahasadi da shi, a kashe wutar hasadarsa da shi, sama da kyautata masa. Duk mutumin da yake da mahasada, to ya yaƙi tunaninsu da harsadarsu ta hanyar kyautata musu. Domin babu abin da ke canja mahassadi daga hasadarsa ya tashi daga maƙiyi ya dawo masoyi irin kyautata masa. To duba da wannan fiƙihun da Ƙur'ani ya ɗora mu akai, wala Allah shine yasa dakta ɗin ya fi kyautatawa ma Kiristoci, domin wala Allah ya ja hankalinsu su ainihin fahimci ma addini ta dalilin wannan kyautayi nasa, dan su gane cewa addinin Musulunci bai umarce mu da zalunci da ta'addanci da munantawa haƙƙi na ɗan adantaka ba. Wani zai iya yin tambaya ya ce, me yasa Pantami ya fi ɗaukar Kiristoci sama da al'ummar musulmai? Ta yiwu ma wani ya nasabta shi da wato lamarin munafici, ya ce ya fifita Kiristoci akan al'ummar musulmai. Amsar da zamu bada game da wannan magana shine, Wannan dalili ne ƙarara akan cewa Dr. Isa Aliyu Pantami ba ɗan ta'adda ba ne, ba shi da alaƙa da 'yan ta'adda. Domin 'yan ta'adda ana musu take da masu tsatsauran ra'ayin Islama. Bayan da za a yi mai tsatsauran ra'ayin addinin Islama ya yawaita ɗaukar Kirista, ba ma zai ɗauki Kiristan ba, balle har ta kai ga ya yawaita Kiristoci ɗin a cikin wannan tafiya. Na'am, na ba da wannan amsar ne saboda waɗanda suka zo, waɗanda za su iya zuwa su suka a yanzu ga Dr. Isa Aliyu Pantami, su tuhume shi da cewa ya fifita Kiristoci akan Musulmai saboda ya fi ɗaukar Kiristoci a gwamnatinsa, su ne dai a baya suka riƙa sukar Dr. Isa Aliyu Pantami da cewa ɗan ta'adda ne, yana da alaƙa da 'yan ta'adda, ya yabi 'yan Taliban ne, ya yabi 'yan kaza ne, ya yabi 'yan kaza ne. Suka dinga yaɗa wancan bidiyo suna kira da Amerika ta kama shi, tare da cewa Amerikan nan Kiristoci ne. Kaga kenan wannan amsar ita ce tafi dacewa da su. Domin kuwa magana ake yi ta cewa ainihin wato ko ya ɗauki Kiristoci sama da yadda yake ɗaukar Musulmai, su kuma a can suna kiran gwamnatin Amerika da ta kama ainihin wato Dr. Isa Aliyu Pantami, tare da cewa shugaban ƙasar Amerika ba musulmi ba ne ba, tsarin demokuraɗiyyar da muke tafiya a kai ba musulmai suka kawo shi ba, kuma tsarin mulkin duniya ma a yanzu Kiristoci su ne a kan gaba wajen gudanar da shi. To da wannan muke kira ga waɗannan bayan Allah, ku daina bari ƙiyayya ko adawa tana rufe muku ido ku yi wa mutum ƙazafi akan abin da bai tabbata ya aikata ba. Na'am, ya yi maganganu a wancan lokaci kamar da muka yi shiri na musamman a kai, akwai wani martani da muka yi na musamman a shafin Sarki Zaki MKK wanda yake a shafin sada zumunta. An yi shiri da ni na musamman a inda na fito na kawo maganganu masu gamsarwa akan cewa a wancan lokaci ai ba wai iya Pantami ba, kowane ɓangare tsakanin Izala da ɗariƙa, kowa Tijjaniya ɗin, Ƙadiriya ɗin, an yabi 'yan Taliban. Kuma gashi ma yanzu da suka ƙara kafa gwamnati an koma dai ana yaban nasu. Sannan muka duba mas'alar su Osama bin Laden, shi ma ɗin dai a wancan lokaci haka zaka ga ana ta yaɗa hotunan Osama, har ma kusan a wannan lokacin in kaga an sawa ɗa Osama sunan wancan ne. Ɗakin matan aure zaka je sai kaga hoton Osama bin Laden ya ɗaga ɗan yatsa sama. Haka zaka je ka gani jikin motoci, haka dai gurare da yawa da masana'antu za ka ga Usama, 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 saboda mutane a wancan lokacin an yaudare su, an ruɗe su da tunanin cewa za a kafa daula ta musulunci, wanda ko ba wanda zai ƙi a kafa daular da take da addininsa ya yarda da ita. To kuma daga baya, bayan abubuwa sun faru a Najeriya, mutanen Najeriya sun ga irin matsalolin da ke tattare da ƙungiyoyin jihadi na ƙarya ire-iren waɗancan, sai aka wayi gari ma ƙwaƙwalwarsu ta ruɗe, sun dawo suna ƙin jihadin ma ba tare da sun bambance tsakanin na gaskiya da na ƙarya ba. Wannan wata mas'ala ce da ba nan ne mahallin ambatanta ba. To ƴan uwa, abu na ƙarshe da zamu kawo muku shine akwai wata tattaunawa ko mu ce wata hira da BBC ta yi da mai girma gwamnan jihar Zamfara a Matawalle, a inda ya bayyana dalilan da suka sa ya ƙaƙaba waɗancan dokoki a jihar Zamfara da kuma irin nasarorin da suka fara samu bayan sanya waɗancan dokoki, wanda daga cikin nasarorin da aka samu izuwa yanzu an kama masu bawa 'yan ta'adda bayanan sirri sama da mutum 100. Bari mu sanya muku wannan hira kai tsaye domin ku ji cikakken bayani daga gwamnan jihar Zamfara.
A lokacin da aka ɗauki yaran nan a garin Kaya Maradun, mun bi hanyoyi da dama yadda za a kuɓutar da su, amma aka ƙi ba mu su. To a lokacin Allah bani fasaha na in ga cewa duka na rufe network da sauransu, saboda ga dukkan bincike na babu babbar illa irin communicating da su wayannan 'yan ta'adda. To da na tsinke wannan, to ta nan ne cikin waɗanda sun ka yadda lokacin suka biyo mu tsakaninsu da Allah, wanda suka yadda da cewa sun yadda da zaman lafiya kuma suka baro dazuzzuka suka dawo cikin gari. To ɗaya daga cikinsu ya faɗa mana zai gano, zai tabbatar sai ya gano inda suke, kuma hakan muka yadda muka sa ya tabbatar ya gano mana inda suke, kuma ya yi yana gano mana wannan waje. Nan ne muka ɗauki mataki ƙarfe 2 na dare muka tada jami'an tsaro, ƙarfe 6 na asuba suka isa wannan waje, aka yi abin da an kai aka kwato su.
Wato an yi amfani da ƙarfi ne kenan, ba sasantawa ba?
A babu, ba maganar sasanci ba ce.
Yanzu su waɗannan yaran da aka kuɓutar suna ina?
An ɗauki kowace an maida su gidaje dai sun zauna a gidan gwamnati, an kira likitoci sun diba lafiyar su, an sake masu tufafi. Yau kuma aka ɗauke su kowa aka maida su a garuruwansu a can garin Kaya.
Wani zan taba ina batun sauran ɗalibai na Zamfara wataƙila da ke hannun 'yan bindiga.
Ai babu wasu ɗalibai, dama su ɗaya ne. Akwai na Bakura da aka ɗauka kayan murihin network radda aka kawo su kusan ran nan ne ɗauki matakan da na ɗauka na hana zirga-zirga. Tun daga su dai mu Zamfara ba mu da wasu ɗalibai da a hannun 'yan bindiga.
Bari mu zo kan batun wannan matakin wanda ga alama mataki ne da za a ce ba a taɓa ganin irin shi ba a Najeriya, toshe waya. Kamar me yasa gwamna jihar Zamfara ta ɗauki wannan mataki?
To, abin da ya sa muka ɗauka, kamar da na faɗa ma, na yi nazari sosai akan matsalolin tsaro. Kamar da ka sani, na ɗauko sulhu domin zuwa na sabo bai kamata in ce to na shiga faka-faka ba ko in yaƙe su ba tare da na cire hakkinsu da Allah Subhanahu wa Ta'ala sa a yi ba. Sai na ɗauko sulhu da su. To daga baya sai yaudara ta shiga, kuma sun tai suna attacking mutane. Na ga to wannan ba zai yi ba. Na ga cewa idan mun yanke abincinsu, muka yanke musu kuma a sadarwa, dama babban masihon mu arewa da kuma kusan Najeriya su ne informer, wato masu ba da bayanai na sirri ga miyagu. Wanda addaji bai sai ya shigo gari ya ɗauki alhaji ba ko ya ɗauki wani babban mutum ko wani ma'aikaci ba. To sai na ga to da hanya mafi sauƙi ita ce idan mun yanke sadarwa, to kai da ke ba da sirri daji baka da iya samu wanda a daji, wanda a daji bai iya samun ka.
Kawo yanzu wani tasiri wannan matakin yayi na toshe layukan sadarwa?
To, tasirin da yana da yawa, domin yanzu kaga mun kama informer suna da yawa, sun kai 100 da wani abu. Yanzu babu magana a ɗauki sirrin wani a kai ga wani, babu magana ɗan cikin gari ya fito cikin ya zo birni ya biɗi informer ya ba shi target ɗin wani, babu wannan magana. Sannan kuma wani babban tasiri da ya yi shine tun da muka hassasa shi, har yanzu babu wani babban abun da ya faru na ɗaukar wasu ko a ɗauki an shi kuɗin hamsa ko babu. Yanzu misali jiya wasu da aka kama su 'yan ta'adda suka ga ba su iya kiran 'yan uwansu su zo su ba da kuɗin hamsa, sai suka yi musu buloli biyu biyu, suka ce ita ce hansar kansu, sun ka ce su tai saboda ba su da abincin da za su.
To amma game da batun Dr. Ahmad Mahmud Gumi game da mahangarsa na tsagaita wuta tare da sulhu ga da 'yan bindiga, bai samu karbuwa ba a wajen gwamnatin, haka bai samu karbuwa ba a wajen gaba ɗaya al'umma. Kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa. Watakila hakan ce ta sa dakta ɗin ya ja bakinsa ya shiru. Kawo yanzu ba mu samu wasu bayanai daga gare shi ba game da ra'ayin nasa na yin sulhu da 'yan bindiga.